Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka dai ta bayyana kan cewa za ta tura sojojin nata zuwa yankin Sahel, Nijar da Mali da kuma Burkina Faso domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro a wannan yankin. Kuma kazalika dai masu sauraro, za dai ƙara jin irin yadda ƙungiyar ta ƙara bayyana akan cewa tana ƙara kiran ƙasashen guda uku da su dawo cikin ƙungiyar nata domin ƙara tabbatar da yankin tsaro. Kuma kazalika tana buƙatar a haɗa kan sojojin ƙasashen yammacin Afirka baki ɗaya da na Nijar da na Mali da na Burkina Faso domin dai a ƙara tabbatar da ingancin tsaro. Sai dai kuma za dai ku je da mutane da dama dai suka fara tofa albarkacin bakin su da kuma yi wa ECOWAS ɗin martani. Wasu ma kawai ganin suke kamar wata kwangilance su ƙara karɓowa, so suke su ƙara yi wa Nijar da Mali da Burkina Faso illa ta wasu ɓangarori da dama. Har wasu ma suke bayyana kan cewa ai da Afirka in dai ƙasar da take neman tallafin sojoji ne, babu inda ya kai kamar ƙasar ta Najeriya, tunda a Najeriya akwai yankuna da dama waɗanda baya hannun gwamnati, ya koma hannun 'yan ta'adda. A yadda nan ya kamata a tura sojojin domin su tabbatar da tsaro a wannan yankuna. Masu sauraro, don Allah za dai mu so da ku tsaya tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin da kuma yadda wasu suka bayyana mana irin nasu ra'ayoyin. Kuma haka zalika masu sauraro, kuma dai don Allah za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin me kuka fahimta a game da wannan kira da ƙungiyar ECOWAS ta yi wa Nijar da Mali da Burkina Faso? Shin kuma kuna goyon bayan da a tura sojoji a yankin Sahel, Nijar da Mali da Burkina Faso, ko kuma a ba kwa goyon baya? Sannan masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan cewa tawo mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ko CEDEAO ta dai bayyana kan cewa ta kafa wani runduna waɗanda za a horas da sojoji, wanda kuma kazalika take kiran Nijar da Mali da Burkina Faso su ma dai su zo su shigo cikin ƙungiyar domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro. Kuma kazalika tana kiran ƙasashen guda uku da su dawo cikin ƙungiyar tasu ta ECOWAS domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro, domin a ƙasashen yammacin Afirka babu inda ya kai yankin Sahel, yankin Nijar da Mali da kuma Burkina Faso taɓarɓarewar tsaro. Hakan ne ya sa ƙungiyar ECOWAS ɗin ta ga ya dace domin ta tallafi wannan gefe da kuma kawo ƙarshen masu kirarin jihadi a yankin Sahel. Kamar da yadda shugaban ƙungiyar Umar Tore ya bayyana cewa ƙasashen da suka fice daga ƙungiyar ta ECOWAS wato Burkina Faso da Mali da Nijar, yana kira da su dawo cikin ƙungiyar domin tabbatar da ingancin tsaro da kuma yadda za a kafa wata runduna ta yaƙi da manufarsu ita ce ta fatattaki ta'addanci daga sararin samaniya. Bugu da ƙari ya yi nuni da cewa ƙungiyar ta gayyaci jami'ai daga waɗannan ƙasashe domin halartar taro. Kazalika dai Tori ya ƙara da cewa Sahel shine yankin da ya fi fama da matsalar ta'addanci, wanda ya kai fiye da rabin adadin waɗanda suka mutu sakamakon ta'addanci da kuma kashi 26 na hararen da aka kai a shekara ta 2023, da kuma irin yadda 'yan tada ƙayan bayan masu kirarin jihadi har yanzu dai suke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka, wanda a baya-bayan nan sai da a Nijar aka samu asaran rayukan asaran jami'an tsaro, ha kuma zalika a can ƙasar ta Burkina Faso a nan ma dai an samu asaran rayukan jami'an tsaro da dama. Hakan ne dai ya sa ƙungiyar ECOWAS ɗin ta ware wasu maƙudan kuɗaɗe wanda horas da wa'innan sojoji akalla sama da sojoji 5,000 waɗanda za a koya musu tuƙi a da jirgin tuƙi a sararin samaniya da kuma za a koya musu yadda ake yaƙi da jirage domin fatattakan 'yan ta'adda da suke addabar wannan yankin. Ƙungiyar ECOWAS ta bayyana kan cewa sun ware kuɗi kimanin naira dalar Amurka biliyan 2.6 waɗanda za a kashe domin a siyo wasu makamai da kuma ƙara tabbatar da ingancin tsaro a yankin Sahel. ECOWAS dai ta bayyana kan cewa ƙungiyar AES wato Nijar da Mali da Burkina Faso tabbas ficewarsu daga cikin ƙungiyar hakan ba ƙaramin babban ƙalubale ba ne da kuma kawo koma baya a yaƙin da ake da 'yan ta'adda masu kirarin jihadi, domin fa ba za a taɓa aiwatar da kawo ƙarshen ta'addanci ba dole sai an haɗa da ƙasashen da suka fi fama da matsalar ta'addancin, shine Nijar da Mali da Burkina Faso. Hakan ne dai yasa ƙungiyar ECOWAS ɗin take gayyatar waɗannan ƙasashe da su dawo cikin ta domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro. Ga dai wasu ra'ayoyin wasu jama'a musamman ma daga ƙasar ta Nijar da kuma Mali da Burkina Faso da suka bayyana irin nasu ra'ayoyin akan wannan kira da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta yi wa ƙungiyar ta AES.
Alaikum salam wa rahmatullah. Su yaƙi Najeriya mana. Su kawo Najeriya zaman laya. Sa'annan kamar mu gani a ƙasa. Eh, ai akwai Zamfara tana can ba ta hannun gwamnati.
Akwai Sabon Birni, Sabon Birnin Gobir ba ta hannun gwamnati. Sai su yaƙi 'yan ta'addan nan. In sun ka yaƙi 'yan ta'addan nan, sun ka amshe Sabon Birnin Gobir, rabin Najeriya, sun ka hidda ta, sai mu ganin da gaske suka yi. Eh, amma ku ƙasa ku rabin ƙasa ku bai ƙasa ku, ku ce ku yaƙi 'yan ta'adda, sai ku yaƙi 'yan ta'addan da Najeriya da wanda sun ka amshe muku ƙasa Najeriya. Sa'an nan magani a ƙasa, wannan zancen banza ne. Sai ku gwada daga gida mana. In kun ka gwada daga gida mun ka gani tabba kun gwada gida kuma mai gida ko amshe garuruwan da Najeriya ta 'yan ta'adda sun ka amshe ma Najeriya, sai a zo a shiga. Amma haka kawai wannan da walaki cikin goro, wannan magana gaskiya ne. Sai su kama su yaƙi Najeriya. Sabon Birni kusan ka take kai da kai yau idiyon nan dan Maradi Kabiru Messi, Allah sa ka ji ni. Su zo su kama ma Najeriya. Eh, da na taho daga gida na biyo Sokoto. Eh, akwai wurin da babu hannun gwamnati, wurare da yawa, ƙauyukan da zuka garuruwan da babu hannun gwamnati, sai su yaƙe su, su kore su, sai mu gani a ƙasa mana. Eh, Sabon Birni iyaka da mu ne, iyaka da Madawa. Abin da kama daga Sabon Birni, bari in zana masa, akwai Sabon Birni, akwai Mai Lalle, akwai Yabulu, akwai Jingirma, akwai Dan Isa, su Kura, su Cinkayi, duka ba su hannun gwamnati. To sai su yaƙe su, bai da su hannun gwamnati, lokacin nan za mu gani. Amma ko rabin Najeriya, ko Najeriya ba ku son ta ne, ba su son ta ne, dama sun ba yanta da ita. Ko yaya ne wannan abin nasu, haka za a yi. Amma ku da ƙasa kuma ba ta cikin hannun gwamnati, ku ne za ku zo za ku yaƙi yan ta'adda. To yan ta'adda na suke riƙe da Mali da Niger da Burkina, wani da wace jiha ce suke riƙe da ita? Sai a faɗa min sunanta guda jihar da suke. Timbuktu ne, an kore su kuma an amshe.
An tashi lafiya inda kake abokan zama. Wallahi gaskiya ka abokina, wallahi gaskiya ka. Wanda bai gyara ma kai ne komi, ya zai shi gyara ma wancan. Mu cewa na an kai musu muna son tallafi gare su. In tallafi na suka su tallafa ma kansu. Abin sun bari har an gyara komi da komi. Yanzu suna son shigo su bata mutane harkoki. Su shigo su warwace kawai, su warwace mutane, lalakun mutane cikin ƙasashe. Shi na suka so. Turawa yanzu sun kasa yadda za su yi su komo. To, amma suka shigo su iya sako su cikin kansu tare da su. Su bi wata haya su kwatanta musu, tunda ɗan adam ya sake zuciya, babu yadda za a yi, dole sai ya wata shigantaka. Amma Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye da su waɗannan mutane, wallahi mu ga mutane.
Alaika da uwana, a'a ba haka nan ba ne. Su yaƙi Najeriya. Ai ga garuruwan da ba su hannun gwamnatin Najeriya. Kowa wanda zai hada Najeriya ba ta hannun gwamnati ka cewa.
'Yan ta'addar da a cikin ƙasashe. Nijar wani gari ne an ka ci ga 'yan ta'adda sun riƙe. Burkina wani gari ne an ka ci ga 'yan ta'adda inda sun ka zamna, inda sun riƙe na gashi sun riƙe. Mali kuma hakan ga ba ji garin da an ka ci ga inda 'yan ta'adda sun kame ba. Da wa'adin da CEDEAO tana cikin Mali sun kama garuruwa, wa'adin da ECOWAS tana cikin Mali sun kama garuruwa sun ka taushe. To yau ina suke ga riƙon Kasima Kwaita da ya babbake su, wasu ba a san ma duniyar da sun ka shiga ba. Garuruwan da sun ka riƙe 'yan ta'adda Mali, ai yau do Kasima Kwaita duk ya amsa waɗannan garuruwa. To don hakan ga suna son su jawo su da hankali ne su sa su cikin wata ƙungiya, daga baya kuma su ƙara rikice ƙasashen. Don sun ka ce in baka iya kamun barawo ba, shi ya san wanda za ka kama ka.
Da ai tunani hankalin mutum bai ma ba da da a ce za a kawo wani tsaro a maganin ta'addanci. Za su kawo dai ta'addancin, za su ƙara ta'addancin dai. Shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani ya ce hankali hanshi ne. Yau suke shekara nawa an kai CEDEAO ba ta yi maganin ta'addanci ba, yanzu ne za ta cewa su haɗa wasu rundunar sojoji su zo a maganin ta'addanci. Wannan cuta ce tare da wannan cuta shekara su yarda, mu ba mu ba da goyon baya ba, ba mu yarda ba sam. Waɗannan gwamnatoci uku kar su yarda da wannan tsari nasu, cuta ce.
Malam Bahaushe ya ce wai in baka iya kama barawo shi shi kama ka. To shi na aka son aima waɗanga sojoji wato ne. Eh, an buga dai an buga gabas da yamma an ga kaka. Yanzu shi na yanzu aka son aiwatan a jawo su hankali a ce ai ƙungiya ta rundunonin soji. To wallahi su raba kansu, das su shiga, das su shiga. Eh, mu dai muna goya musu 100%, amma das su shiga. In gaskiya na Najeriya ta yi maganin 'yan ta'addar da a cikin ƙasarta, su Bello Turji, su wani na su gaɗi duk ba suna nan ba. Gwamnati bai san da su ba, ai ya san duk inda suke.
To shi ta shi maganin su yannan shi wannan zance in yayi maganin su daga baya shi wannan zance. Amma ke su Bello Turji duk suna cikin ƙasa ana ta'addanci kullum sahiya ta Allah kana da an ci Najeriya ga mutumin da aka kashe, ga mace da aka kashe, ga wanda an ka tai da shi. Kullum sahiya ta Allah sai kaji an duk duniyar Allah ba a taɓa ta'addanci yanzu dai ta'addancin da aka yi kamar Najeriya ba. Dan mutum a kama shi a tahi da shi ga daji a ce sai an kai kuɗin wasa, wa taɓa ji in ba Najeriya ba duka duniyar ga. A tahi a kashe mutum duka cikin duniyar ga kullum kana ji Najeriya ta da Najeriya ta.
Gaskiya ka, wallahi wallahi gaskiya ka, an rasa da za a yi, an rasa yadda za a yi. Yanzu ana so a kirkiro wata ƙungiya wadda za ta haddasa tashin hankali cikin waɗannan ƙasashe.